أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau dai kamar kullum mun sake zo muku da wata sabuwar kissa a cikin jerin kissoshin da muke zo muku da su daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ma mun zo muku da wata kissa wadda ta faru a zamanin manzo kanshi. Ashe yau ba ta wasu al'ummomi ne ba da suka gabace mu, a'a, a gaban manzon Allah aka yi wannan al'amarin. Me ke faruwa? Wannan ko shine a cikin hadisin Abu Huraira, wanda Sayyidina Abu Huraira ya rawaito wannan hadisi. Anas dan Malik, khadimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya rawaito wannan hadisi. Sannan malaman hadisi irin su Imam Bukhari, Imam Muslim, Abu Dawud da Ibn Majah duka sun fitar da wannan hadisi a cikin littafansu. Jama'a, Abu Huraira da Anas dan Malik yake cewa wani lokaci ana zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana tare da wasu daga cikin sahabbai. Sai ga wani bakauyen Balarabe. Me ke faruwa? Wannan bakauyen Balarabin da ya zo kawai sai ya samu wani gefen masallaci can gefe, sai ya tsuguna yana fitsari. A'a, sahabbai suna mamaki, kawai suka taso mashi ana tsawata shi, kila ma za su yi mashi duka. Annabi yana ganin haka, annabin rahama, annabin tsira, sai ya ce a'a, ku dakace shi, ku jira har ya gama. Sahabbai ko dama ba su tsallake duk yadda suke a cikin fushi jama'a, duk yadda suke a cikin fushi ba su tsallake umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka tsaya ko inda abin nan kamar kawa mota birki ko fiye da haka. Suka tsaya har ya gama fitsarin shi. Da ya gama fitsarin shi sai suka zuba mashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a samo abin nan guga, guga irin wani wanda ake ɗobo ruwa daga rijiya. Ya ce ku kwara ma wannan fitsarin da ya ruwa. Haka ko aka yi, aka malala ma wannan fitsarin ruwa, ruwa har ya gudana. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an yi haka sai ya koma wajen wannan bakauyen Balarabe, sai ya ce mashi, wane, me yasa kai haka? Ya ce ai shi na jin fitsari ne kawai, ya duba inda ya kamata, inda ba mutane, kawai ya yi fitsari. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, nan masallaci ne, ɗakin Allah ne. Abinda kawai yake kamata ga wannan ɗakin shine sallah, zikirin Allah da karatun Alƙur'ani. Wannan wurin ba sauran wurare ba ne kamar saura, a'a, wuri ne na ibada na Allah. Balarabe ko kuma bakawai Balarabe ya ɗauki a nasiha ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kyakkyawan magana da kyakkyawan karantarwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya juya zai tafi, ga ruwaya ta Bukhari yake cewa ya ma yayi sallah. Almuhim, da ya juya zai tafi sai ya ce, ya Allah, ka yi min gafara, Allahumma irhamni warham Muhammadan wala tarham ba'dana ahadan. Allahu akbar. Saboda jin daɗi ya ce, ya Allah, ka ji ƙaina, ka ji ƙan Muhammadu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sannan in ka ji ƙanmu, ya Allah, kada ka wa kowa jin ƙai.
Daga kan shi sai Annabi yawa addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi ya ce, ai kai laqad hajjarta wasi'an, ka kukunta abin da yake mai lirwa. Rahama Allah girma gare ta, ta fi a takaita ta daga ni sai kai. Balarabe ya juya ya koma inda ya fito bayan ya yarda buƙatar da ta kawo shi. Jama'a, wannan shine hadisin al'arabi da kuke ji, hadisin da yake cike da darussa, darussa na wa'azi, darussa na ilimi na fiƙihu, jama'a, darussa na kyakkyawar karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ma gaba ɗaya ka cokan za ka iya ɗaukar shi ka ba shi wato matsayi ko take ka ce kyakkyawar karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam. Lalle ku wannan hadisi, lokacin da za mu zo wajen darussa za ku ga irin yadda kyakkyawar karantarsuwa ta bayyana ta manzo sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa, shugaban manzanni, shugaban malamai, shugaban masu da'awa, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar da muka ce cikin darussa shine kyakkyawar karantarsuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin can bar mu ɗauke shi daki daki. Wa ake ce ma a arabi? Da kalma ta larabci idan aka ce a arabi, arabi balarabe, arabiya balaraba mace. In aka ce a arabi a wannan siga shine balarabe wanda ya fito daga ƙauye, mazauni ƙauye. So da yawa a cikin hadisai za ku ji ana faɗin a arabi. Yes, a arabi ko shi sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, in ya karɓi da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba aike ya ji ba, shi ma ya cika sifofin sahabi. Sai dai shi sifa ta ƙauye ana kawo ta domin ka san ko da wani tasarruf ko wani aiki ya bayyana gare shi, ka san cewa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suke ba. Mutanen ƙauye suna da bambanci da mutanen birni. Mutanen ƙauye ga al'ada akwai rashin wayewa a cikinsu, ga al'ada akwai kaushi wajen magana, akwai rashin iya magana ga mu'amalarsu, da wasu ɗabi'u waɗanda wanda bai haɗu da wasu jama'a ba suke bayyana gare shi. To don haka duk abin da ka gani ba ƙauye ya zo ya aikata, kada ka ɗauka duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka suke. A kowace al'umma zaka ga akwai ƙauyawa daga cikinta. Har ma wasu zaka gan cewa ana barkwanci tsakanin baƙauye da ɗan birni, ana kallon kallo. Ɗan birni yana ganin ya fi baƙauye wayo, baƙauye shi kuma yana ganin ya fi ɗan birni wayo. To wannan kenan. Amma generally ɗan ƙauye yana da wa'annan ɗabi'u. Dan shi ne ko a cikin Alƙur'ani Allah ya gaya mana cewa al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa, cewa Larabawa su ne suka in suka riƙe kafirci to sun riƙe shi ƙiƙiƙi, in munafici ne sun ma iya, saboda shi ba ƙauye bai iya ba in ya riƙe abu. To don haka ko mun ji kissar wancan balaraben da ya yi cracking joke, ya yi barkwanci lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mashi cewa wani ya ce yana son ya yi shuka a aljanna. Bayan annabi ya gama ba da labarin shi, me wannan ba ƙauye ya ce? Ya ce kai, da ji wannan ba ƙureshi ne ko kuma mutumin Madina ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi murmushi, ya yi dariya saboda irin mu'amalar shi da annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan mu'amala, ya iya tafiya da kowa. Don haka jama'a, na an ce arabi mutumin ƙauye. Ashe ko ƙauyanci in ya bayyana ɗabi'iyan ba abin zargi ba ne, shi abin da ya saba kenan. Ya saba a ƙauye kawai da ka jaye inda mutane suke ko ina kai fitsari a fili ne ba komai, da ka koma gefe shi kenan. Saboda ƙauye babu gine-gine, babu tsari irin na birni. Sai ɗauka ko nan ma a cikin birni haka yake, saboda shi ya zo da wannan tunanin na ƙauye. To ya yi fitsari, Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka taso mashi da su tsawace shi, kila ma su mashi duka, saboda sanin daraja irin wadda masallaci yake da ita. Babu ɗaki, babu wurin da ya kai darajar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musamman in ka cire Ka'aba, babu wanda ya kai darajar shi. Baitullahi haram, masallacin Annabi yayi wannan a Madina. To don haka sun san darajar wannan masallacin. Haka suna ganin lallai sai a bayan ransu komai za su ibada ransu, suna iya cin mutuncin kowa idan ya ci mutuncin masallaci, musamman masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka suka taso da wannan tunanin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu, a'a, ku dakata. Ashe duk abin da suke ji da darajar masallacin, wanda ya fi su sanin darajar masallacin, wanda ya fi su sanin Allah, wanda ya fi su darajanta wurin bauta na Allah, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce su dakata. A suna ji suna kallo ana fitsari a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma dole sai haƙuri saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu su dakata. Suka ko dakata. To me yasa annabi ya ce su dakata? Nan malamai suka ce annabi ya yi amfani da balma annabi shine asali na ƙa'ida, abin da malamai na fiqh suke cewa wato irtikabu akhaffu dararain. Banna biyu ce suka bayyana kuma babu yadda za a yi sai an hau ɗaya, sai ɗaya ta faru. To don haka sai a duba wacce ta fi zama ƙarama. A nan wannan arabin, wannan mutumin ƙauye ɗin, da za a zo su kore shi zai je ko ina, maimakon shi ɓata wannan wurin kawai ɗan wani gefe a masallaci da zai fitsari, yanzu in suka kore shi duka masallacin zai zama duka fitsarin ya samu fitsari. Don haka yanzu ɓannat da ƙazantar ta watsu maimakon a wuri ɗaya. To don haka me ya fi sauƙi shine a bari ya yi fitsari nan inda ake gani a tsarkake wurin in ya gama, da a ce a kora shi ya zama ya wawwatsa fitsari wurare da dama. Har wa yau ɓanna ta biyu shine yana iya yiwuwa wannan a cutatar da shi, a cutatar da shi ta gefen a ya kasa bai yi fitsarin ba. Cuta ce ta rashin lafiya, buƙata ce ta ɗan adam. Don haka annabi ce a ƙyale shi. Har wa yau yana iya su yi mashi duka, sun halaka shi. In suka yi mashi duka saboda ya aikata zunubi, yana yi wani abu ya zo ya faru, yana cikin kan zunubi, amma su ƙyale shi. Na farko Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Ba mu kasance mutane masu yin azaba ba sai mun aika ɗan saƙo ya gargaɗi mutane ya haɗa musu. Kun ga shi annabi sai da ya gaya ma wannan a arabin cewa nan fa wajen ibada ne, wajen karatu alƙur'ani ne, wajen zikirin Allah ne. To kaga da a ce yanzu bayan an yi mashi wannan bayani ya sake, to an san ganganci ne, amma can bai sani ba, amma yanzu kaga ba zai sake ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri ko shi a yi fitsarin a wurin, domin me? Domin a kare babban ɓanna wadda ita za ta fi wannan korashi da za a yi. Kyakkyawar karanta suwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙuri na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaifin basira da hikima irin ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka yau jama'a, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a samu guga ta ruwa a zuba, aka ce aka samu guga aka zuba. Malaman fiƙo suka gaya mana cewa ya nuna cewa ashe wurin da ya zama baya da tsarki aka zuba mashi ruwa, ruwan hayan malala ya fi ƙarfin najasa ɗin da aka yi, to wurin ya tsarkaka. Haka da yanzu wani zai zo ya yi fitsari Aka zo wurin aka jike shi da ruwa har ruwa suka malala, to wannan wurin ya tsarkaka. Ina muka samu a wannan hadisi shine nan da Annabi ya ce a zuba ban wurin ruwa. Kun ga kenan abu guda ya faru, ashe muna ta fitar da darussa na wa'azi, na fiƙihu, na ilimi na shari'a a cikin wannan. Haka ba a jikinka ba, ba a wuri ba kawai, har a jiki sai a wanke wurin. Kuma malamai suka ce a nan zubar ruwan idan ya kurara ba a cewa dole sai an kwashe wannan ƙasar, a'a, ta tsarkaka. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zuba ruwa bai ce a kwashe wannan ƙasar ba, a wurin ya tsarkaka. Gani? Don haka jama'a, wannan darasi kenan. Har wa yau a cikin darussa na wannan kissa ta wannan Balarabe, wato hikima har wa yau ta bayyana ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Balarabin saboda jin daɗi ya ce, "Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah." Da a ce wani hatsari ya zo, wani bala'i ya zo, aka ce in ba da babana da mamata don in fanshe ka, zan ba da. Allah shi ji ƙaina, Allah ya ji ƙan Annabi, sannan in Allah ya ji ƙanmu kada shi ji ƙan kowa. Annabi ya murmushi. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam nan duk da cewa yawa Annabi addu'a, sai Annabi kuma ya mashi gyara cikin kuskuren da ya yi. Har wa yau gyaran da Annabi ya mashi a waton a natse yake kuma a shirye yake ya karɓi gyaran da manzo sallallahu alaihi wasallam zai mashi. Saboda mi? Saboda ya fahimci manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai natsuwa, mutum ne wanda ake karɓa daga gare shi. Da yanzu Annabi ya ce ku yi mashi duka, yanzu wannan gyaran da Annabi zai yi mashi zai karɓa? Ba zai karɓi gyara na cewa wannan wurin masallaci ne ba a fitsari. Ba zai karɓi wannan kuskuren da ya yi ba wajen addu'a da ya ce, "Ya Allah, ka ji ƙaina, ka ji kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka ji kan kowa bayan mu." Da Annabi ya ce, "Ai kai ka kukunta abin da ya zama mai yalwa. Wa rahmati wasi'at kulli shay." Allah ce rahmata ta liranci komai. Inna rahmati wasi'at kulli shay. Rahmata ta liranci komai da ka sani. Rahama Allah. A nan jama'a, rahama Allah lirantatta ce, ta isa ga komai kuma ba za ta ƙare ba. Duk mutanen duniya, kamar da ya zo a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallahi da na ɗaya na farkonku da na ƙarshenku da mutanenku da aljannunku dukkansu sun tsayu a wuri ɗaya domin suka roƙe ni ko suka roƙe ni na ba kowa buƙata ta. Annabi ya ce a cikin hadisul qudusi, wallahi ma na ƙasa zalika mimma indi shay'an. Wannan bai rage komi a wajena. Allahu akbar. Bai rage komi fa a wajen Allah. Duk kowa ya kawo buƙata ta. Yanzu jama'a, wani mai kuɗi zai iya tsaye ce ma ko da yaren gidan shi cewa ku duk buƙata ku rubuta? Bai saba, za su kwashe dukiyar. Na ga wani shiri da ake cewa mutum da wani mai kuɗi wanda yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya ya ce ya baka dama a dukiyar shi, me za ka yi? Wani ya ce, Allah, zan rubuta gaba ɗaya dukiyar shi nake abin nan, na biyo shi ma bashi. To Allah maɗaukakin sarki ya ce tun daga mutumin farko har mutumin ƙarshe na duniya, da mutane da aljanu su tsaya wuri ɗaya kowa ya roƙi Allah, wallahi bai rage komi a wajen Allah. Kowa buƙatar shi. To don haka ashe ka sani cewa rahama Allah faɗi gare ta. Rahama Allah ta fi a taƙaita ta wuri ɗaya. Har yau mun fahimci fiƙihu na addu'a a cikin wannan addu'a ta wannan Balarabe. Annabi ya gyara mushi. Me fiƙihun addu'a shine ashe in za ka yi addu'a Ka yi addu'a da kanka, ka yi addu'a da me ga iyayenka, ka yi addu'a ga duk sauran jama'an musulmi baki ɗaya. Kada ka zama kai anani, kai son kanka kawai ka sani. A in kai addu'a, bal ma malamai suka ce a game da fahimtar hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa cikin addu'o'in da Allah ke karɓa shine ana karɓa addu'ar wanda yawa ɗan uwan shi addu'a a ɓoye. Shine in kana son Allah ya biya maka buƙata, shine ka yi addu'a wa ɗan uwanka, sai ka yi ma yi tawassuli da wannan, sai Allah ya biya maka buƙata. Don haka in kana son Allah shi biya maka buƙata, ka wa sauran musulmi duka. Mun gani, wannan ita ce addu'a annabawa da managarta bayan Allah. Dukkansu ba kansu kawai suke wa addu'a ba, za su wa mutane addu'a, za su wa shugabanni addu'a. Kamar da Imam Ahmad yake cewa, da ina da wata addu'a guda kawai wadda nake tabbacin za a karɓa min, da zan aje ta kawai ga wa shugaba addu'a, cewa Allah ka shirya shi, saboda shirya shugaba shirya ce ta al'umma, lalacewa shugaba lalacewa ce ta al'umma, sai kuma abin da Allah ya so. Imam Ahmad ke cewa nan. Mun san ko irin yadda Imam Ahmad ya yi fama da shugabanni a lokacin shi, amma duk da haka yake cewa da ina da addu'a guda tal wadda nake da tabbacin Allah zai karɓa mini, to da zan aje wannan addu'a kawai ga shugabanni. Allahu akbar. Jama'a, har yau a cikin darussa ta wannan ɗan Arabi da muka ce tausasawa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawar karantarsuwa ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hikima ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A Arabi ya zo ya fi tsari, annabi ya hana su. A nan ba shi kawai aka karantar ba, su ma a gabansu su ma sun ɗauki darussa, sun ɗauki darasi na haƙuri, sun ɗauki darasi na haƙuri. A ina kenan? Ko da idan an taɓa addinin Allah, ya zama hushinka zai iya kai ɓannar da za hushinka zai jawo wajen kare addini ta fi ɓannar da aka yi, to sai ka husata, sai ka yi haƙuri, sai ka yi tunanin me ya fi na shi ne. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Ba ko da yaushe ana nufin dukkan gani gyara za ka yi shi yadda kai kake son ka yi shi ba, sai ka hana ɓanna nan take. Yana yawa hana ɓannar da za ka yi ta jawo ɓanna wadda ta fita. To don haka suna ganin irin haƙuri na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ya jawo na farko su ma suka ilmanta, yanzu suka ɗauki wani fiƙihu ɗin nan, suka ɗauki wasu karanta suwa ta shari'a. Ba don wannan abin ba da annabi ya gaya musu, da an yi mashi duka, ƙila ma a kashe shi, ba wani abu da za a ƙaru, shikenan. Kuma wannan darasin zai ci gaba har ila yawmil qiyamati. Ila ma daga sannan zaka ji masu fiƙo sun malamai ce a duk wanda ya fi tsari a masallaci ya kafirta, a kashe shi. Amma ba a yi haka ba. A haka haƙuri na manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya sa sahabban shi suka ɗauki darasi da dama a cikin wannan kissa ta wannan a Arabi da ya zo ya fi tsari a ciki. Har yau a cikin darasi na wannan kissa, wannan arabin har yanzu ba mu ji waye ba. Duk wanda suka rawaito abin da suka cewa ja a arabi fabala ila ta'ifa, ga wata ruwa ila nahiyatul masjid, ya yi fitsari a gefen masallaci. Ashe abin da ake kyama, abin da ba na sha'awa ba ne, babu buƙatar sai an ambaci sunan mutum. Kun ga da wani abu ne zai a ce wane dan wane ya aikata kaza. Wannan ita ce karanta suwa ta sahabbai ta manzo sallallahu alaihi wasallam. In dai mutum mutumin kirki ne, babu buƙatar ambaci sunan shi. Don kun ga wannan a Arabi din ba ambaci sunan shi ba, cewa an kai a Arabi kawai, mutumin ƙauye, waye waye ba mu sani ba.
Amma me ake son mu amfana da shi shine kissa ɗin da darussan da suke ciki. Don haka wannan darussan, ko da an ɓatar da sunan, saƙo ya isa. Don haka jama'a, musulunci ya zo da rufa ma mutane asiri. Musulunci ya zo da sakayawa wurin da ya zan ba a son a bayyana mutum. Hikima ita ce a sakaya sunan mutum da abin da ba abu ne mai kyau ba. In gani, darasi ya isa, ba sai an faɗi sunan shi ba. Wani lokaci ko da abin ƙwarai ne ma, ba a buƙata a faɗi sunan mutum, domin kada shaidan ma ya zo ya wa mutum wasa da niyyar shi, sai a ɓoye. Domin me? Domin kai ka tsira da imaninka, ka tsira da aikinka, domin kada aikinka shi ɓaci. Jama'a, kaɗan daga cikin darussan wannan kissa tamu ta wannan Balarabe na ƙauye da ya zo ya yi fitsari a masallacin Manzo sallallahu alaihi wasallam, da irin yadda haƙuri da rahama da hikima da yi sannu-sannu ya bayyana da kyakkyawar karanta suwa ta Manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kissa. Fatar mun ɗauki darussa a cikinta. Fatar wannan darussa za su yi mana aiki a rayuwarmu ta yau da kullum. Fatar Allah ya samu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu a kissa ta gaba insha Allah.